Barkanmu da zuwa Jaruman Hausa TV. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka mana subscription, ka danna like domin samun zafafan shirye-shiryenmu na faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Kannywood da sauran al'amuran ƙasa gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mutum da kuke gani sunansa Ibrahim, wanda matarsa ta kashe shi a daren jiya a sakamakon cece-kuce da ya shiga tsakaninsu. Wannan mata ta nuna tsabagen tsagwaron rashin imani, ‘'ya'yayensu huɗu, amma wannan ‘'ya'yan bai hana ta kashe shi ba. Amma dai ɗayan daga cikin ‘'ya'yan ƙwaya ɗaya ya mutu. Wannan hoton da kuke gani bidiyo, wannan wuƙar da ta yi ta'addanci da ita ce, sannan kuma ga hoton da ga kuma ɗansu nan. Wannan shine ɗansu na biyu wanda ga hotonsa nan. Wanda wannan mata kishiyarta ta tabbatar da cewa da ta buga masa wuƙar sai da ta ƙara biyo shi har waje da sanda da ainihin taɓarya ta ƙarasa shi, wanda rundunar 'yan sanda ta wato ainihin jihar Nasarawa ta tabbatar da wannan kisa da wannan mata mai suna Atika ta yi wa mijinta, wanda a lokacin aka garzaya da shi asibiti, amma kafin a je rai ya yi halinsa. Irin kisan da ta yi masa kisa ne na ta'addanci, kisa ne na cin mutunci da wulaƙanci, domin wannan mata sai da ta fasa kansa, ƙwaƙwalwarsa tana zuba kafin a kai shi asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Atika da masu hali irin nata, Allah ka shirye su, ka gane da su tafarki mai daidaici. Wannan Aisha ta nuna takaici, amma su biyu ne a gurin mijinta. Wannan ɗaya ita amarya da ta ga wannan abin ya fi ƙarfinta sai ta shige ɗaki ta rufe ƙofarta, ta ringa ihu tana neman taimako. A ƙarshe da Atika ta aikata ta'addancin da ta aikata, kuma ta fito tana ihu tana neman taimako, kuma tana tabbatar da al'umma na ta kashe mijinta da hannunta. Allah ya kiyaye gaba. Allah masu hali irin nata Allah ka shirye su gabaki ɗaya. A sha.